Tun da nake karɓan haihuwa, Allah bai taɓa haɗa ni da wannan wata matsala ta karɓar haihuwa ba. In an yi haihuwa, in na ga kamar mai jegon ma ko bata samu cikakkiyar lafiya ba haka, sai in tura su asibiti.
Barka da zuwa garin Uzum da ke ƙaramar hukumar Giya Ɗaya a jihar Bauchin Najeriya. Kamar sauran dubban ƙauyuka da ke faɗin Najeriya, wannan gari na Uzum da ma sauran ƙauyuka da ke makwabtaka da su suna amfani ne da cibiyar lafiya guda ɗaya tilo domin duba lafiyarsu. Hakan ne ma ya tilastawa mata masu juna biyu haihuwa a gida. Ku biyo mu domin ganin wata mace guda ɗaya tilo wacce ta samu horo daga ma'aikatan lafiya, inda take karɓan haihuwa a gida a cikin aminci.
Dajji ta fara wannan ƙoƙarin ne bayan da ta lura cewa asibiti ƙwaya ɗaya tal da ke ƙauyen Uzum, wanda a kan shi ne dukkanin al'umman garin da ma maƙwabtan garuruwa suka dogara, ba zai wadatar ba wajen kula da mata masu haihuwa na yankin. Sannan kuma yawan matan ma nesa da rashin abun hawa kan tilasta musu haihuwa a gida, wanda mafi yawan lokuta kan zo da tangarɗa.
Eh, wannan aiki na karɓar haihuwa dai, training na je na iyo a Giya ɗaya. Na je na yi training ɗin, sai da muka yi kwana 10 ana mana training. To, da muka dawo daga training ɗin na, ana ce za a zo a ɗauki gozumomi, za a zo a ɗauki gozumomi. To dai ba a zo aka ɗauki mu a aiki ba. A cikin hakan dai, in haihuwa ta zo, tun da na je ni an gwaggwada mana yadda ake karɓan haihuwa a asibiti. An gwaggwada mana yadda ake karɓan haihuwa, sai na soma shiga kawai ina karɓan haihuwa da yadda aka gwada mana a asibiti. Ina karɓan haihuwa, ina karɓan haihuwa. To dai ina yi kaɗan kaɗan, ina yi kaɗan kaɗan, har aka gane ake ta zuwa ana nema na. Ba kuma karɓan haihuwa ba, lokacin gozumanci nake yi. Da haka kuma har na shiga nake karɓan haihuwa a ciki. Amma gaskiya kewaye kan nan, kewayen rigagenmu, ƙauyukanmu nan, duk akan zo a ɗauke ni in kamar labour ya kama, sukan zo su ɗauke ni ƙauyukanmu, gefe gabar ɗinmu, kudunmu, arewanmu, duk suna zuwa, zuwa yamma suna ɗauka na. In kamar abin ya zo, in na je ni na ga abu ya zo, zan iya karɓa. Amma idan na ga abin ya fi ƙarfi, ina iya tura a asibiti.
Daga lokacin da Dajji ta fara wannan hoɓɓasan ta taimakon al'ummanta fiye da shekara 10 da suka wuce cikin tsari na ungozomar da ta samu horo daga ma'aikatan lafiya, ta karɓi haihuwa fiye da 100.
Eh to, a da da ban iya rubutawa na kai ba, ina karɓan haihuwa. Daga lokacin kawo yanzu dai zan ce na karɓi haihuwa ya kai 100 sai abin da ya sama. Daga kan wanda ban san ina karɓa ne kawai ban na rubutawa, amma yanzu daga baya in na karɓi haihuwa zan bayar a rubuta min, sai na kai asibitinmu ta ward ɗinmu na Uzum nan, maternity mu na Uzum. Zuwan wannan Hajiya Altine zuwa abinan wasu goggoyan nan ma, duk ina kai musu. Idan na ɗauka kaman 10, kaman takwas, 12, sai na kai musu. Na kai musu su ɗauka su cika. To ni ina na san ma zai zamanto har za a nemi wani abu a kayansu a yi lissafi. Shine kuma ni ba na lissafawa ne.
Bari mu ji daga bakin wasu daga cikin matan da Dajji ta taimakawa suka haihu lafiya a gida.
Lokacin da Allah ba mu juna kawo farkon aihuwa, muna da ungozomar mu a kusa. Ya kamar lokacin da aka ce dankar ciwon ciki ta kama ka na aihuwa, kana iya ka zo ka samu ungozomar ka, ka aiko mata akan cewar kana jin dankar ciwon ciki. Idan aihuwa ne ma, kana iya ka zo ka faɗa mata. Za ta je ta ga lafiyar ka. Idan aihuwa ne ma, za ta iya ta ce aihuwa ce. In lokaci ya yi, za ta iya ta faɗa maka. In kuma da saura ma, tana iya ta ce maka yau daga lokacin da za a yi aihuwa. In ta ga daren da yi ne, za ta iya ta taimaka maka. In kuma ta ga kamar ya ɗan fi ƙarfinta, tana iya ta ce za a kai ka ko da babban asibiti ko kuma a kira ma wata malamar. Amma tana iya mana taimako a kayi a aikinta tabarkalla, wala mun gode Allah.
Gaskiya ungozomar anguwar nan, anguwar mu kenan, ta mini ƙoƙari sosai, ta taimake ni, ta mun ƙoƙari sosai. To amma tana da kayan aiki wanda take taimakon mutane, kuma a gaskiya tana taimako sosai.
Sabili da idan haihuwa ta kama ka, ko da asibiti lokacin nan babu dama, lokacin awo, ko da asibiti ba mutane kenan, ba kowa, in kana kusa da ita za ka kira ta, kuma gaskiya za ta taimake ka sosai. Tana da kayan aiki.
Aiki irin wannan na buƙatar taka tsantsan da ɗaukan matakai don kaucewa matsaloli. Dajji na da nata salon.
Wannan shine hand glove, safar hannu. To, wannan shine maiso. Wannan shine, ban san sunansa ba, na cire ruwa. Ni kan nake faɗa, shi da shi nake cire ruwa. Wannan shine abin ya na cibiya. Idan an yi haihuwa, aka yanke cibin, aka gyara yaro. Wannan kamar in na ɗaure, ga zaren, zare na da nake ɗaure cibiya da shi, ban roba, zare nake saya na ƙulle da cibiya da ita, gashi. Wannan kuwa ina yanke bakin zaren ne da almakashi na, gashi. In ga wannan ban da robar, da ina da ita ta ɓata. Idan ruwa ne, fitsari ya tare marar, da wannan robar nake janye ruwa na mara, fitsari kenan. To, da ita nake janye fitsari. To, gashi kayan karɓan haihuwa na. A'a, reza su suke saya, ni ba na saya musu reza. In na je na samu, zan ce to su sayi reza. Hannu ne wannan, da shi ake sawa a duba labour, a karɓi haihuwa da shi. Yawwa, wannan na cire ruwa ne.
Alaƙa da ke tsakanin malaman lafiya na ƙaramin asibitin da ke garin da Malama Dajji mai kyau ce, kamar yadda ma'aikaciyar jinya ta asibitin Uzum ta faɗa. Altine Datti ta ce aikin Dajji na matuƙar taimakawa aikinsu na asibiti.
Ok, to wannan ungozoma dai muna dan koyar mata abin da yake muna, kamar muna updating ɗinta. Abin da yake sabo, mu ma da in muka je training muka dawo, sai mu dan mata step down, ko kuma mu dan gagga mata abin da ya dace yanzu ake aiwatarwa a asibiti. Idan ta je karɓar haihuwa, ta tabbata ta yi amfani da safan hannu, kuma safan hannu za ta sa biyu. Idan ta karɓi haihuwa, in ta je kula da yaro, za ta cire na saman ta kula da yaro. Sannan kuma muna nuna mata yadda ake amfani da ƙwayoyin da ake ba wa mata na hana zuban jini bayan haihuwa, wanda zai sa mahaifa ta koma yadda take. Sannan muna faɗakar da ita cewa lallai kar ta yanke cibiyan yaro sai ta ɗaure, ko da da zare ne in babu cord clamp, da kuma chlorhexidine da ake sawa a cibiyan jarirai. Duk wannan muna faɗakar da ita, kuma alhamdulillah tana ƙoƙarin yi ɗin. Ward ɗin nan gaba ɗaya, primary health care guda ɗaya ne, shine wannan asibitin. Kuma a wannan asibitin gaba ɗaya ni ne kawai kamar permanent staff mace, sai in charge ina namiji guda ɗaya, shi ma permanent staff. Mu kaɗai ne permanent staff a asibitin nan. So in ba da ita ba, gaskiya kamar aiki zai mana yawa, ko kuma in ce ba zai yiwu 24 hours muna cikin community ba. Amma ita ko da yaushe tana nan a cikin community. In dai haihuwa ya taso, ana neman ta, kuma tana zuwa tana karɓar haihuwa yadda ya dace. Idan abu ya gagare ta, tana tahowa da shi asibiti, ko kuma ta min waya ta ce min gashi gashi halin da ake ciki. Kamar ko yau ɗin nan ma na nuna muku ma evidence, ta samu labour, matan twins ne, ta haifi ɗaya a gida, sun haifi ɗaya a gida. To kuma daga baya sai ta ga abin ba zai yiwu ba, ya ja lokaci, ya zama kamar prolonged labour, sai ta sa aka hau da mashin matan a mashin suka taho asibiti. To kuma yanzu dai mu ma da muka bincika mun ga matan bata da jini, mun yi referring ɗinta Azare. To gaskiya ma ungozoma nan tana taimakawa sosai. Aikin ta nan yana da matuƙar muhimmanci a wajen al'umma, maza da mata, saboda ko ba za mu ce mata kaɗai ba, tunda mazan ma ai matansu ne, ko kuma 'ya'yansu ne, ko iyayensu ne.
Najeriya ita ce kan gaba a yawan mace-macen mata a wajen haihuwa a duniya, inda kaso 28.3 cikin ɗari na matan da ke mutuwa a faɗin duniya daga ƙasar ne. Labarin Dajji yana fayyace mahimmancin samar da tsarin kiwon lafiya a matakin al'umma don rage yawan waɗancan alƙaluma. Kuma sadaukarwarta da goyon bayan da take samu daga ma'aikatan lafiya suna nuna cewa kowace al'umma za ta iya taimakawa kanta don magance matsalolin haihuwa. Sadiya Inuwa Musa, Mata Media, daga Giade a jihar Bauchin Najeriya.